Kiran shi. Daga nan malamai suka sami abin da ake kira wai raka'a biyun rasuwa. In mutum ya sami dama kafin ya rasu, yana da dama sai ya raka'a biyu. So da yawa mutane za su ce maka ai su sahabbai, kaga wannan ibada ce. Za su ce ai abin da ya sa sahabi ya aikata kaza, saboda in ka ce mashi misali idan Allah subhanahu ta'ala da ya ce kaza a Qur'ani, misali manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da ya ce sami Allahu liman hamidahu, wani sahabi ya ce rabbana wa lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. In ka ce ai ga wani sahabi ya zo da zikiri cikin sallah da kansa ba tare da ya jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya masa ba, to za su ce maka ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, saboda haka idan daidai yayi bayan sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya masa, in kuskure yayi zai gyara masa, saboda haka ya yi ne domin ya karantu wajen manzon Allah. To shi Hubayy ibn Adiyin anan rasuwa zai yi ya bar duniya, sai kaga ba ya da daman ya koma wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyo shin abin da ya ce ya yi ɗin nan na nafila raka'a biyu daidai ne ko ba daidai ba ne. Amma saboda ya san alkhairi ne, yana cikin siyakin waf'alul khaira, kuma ya san nafila ce, kuma ya san cikawa tare da abu mai kyau, zikirin Allah, sallah zikirin Allah ne, aqimi salata li zikri, zikirin Allah ne, ya san waɗannan wannan dai manzuman na addini gaba ɗaya. Sai bai jira sai aya ko hadisi sun ce masa in za a shahadantar da kai ka nemi dama kai sallah kafin yayi wannan sallar raka'a biyu ba. To waɗannan su ne ibadu da akan shar'anta asalinsu a bar maka sifansu. Kamar yadda na ce, mafi yawan nafilfili, mafi yawan nafilfili a irin wannan babin suke. Za a shar'anta maka asali, amma ya za ka yi, raka'a nawa za ka yi da daddare, raka'a nawa za ka yi, yana wajen. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam 13 kaɗai yake yi a Ramadana ko a wajen Ramadana a mafi ingancin riwaya. Amma sahabbai suka zo sai suna 20 da wani abu. Imamu Malik da yake a Madina yake yaga a'a, ai mutanen Makka in suka yi raka'a huɗu suna tsayawa su ɗawafi, su ƙara huɗu su tsaya su ɗawafi, suna da Ka'aba, mu kuma ba mu da Ka'aba da za mu yi ɗawafi in mun yi. Sai ce to mu ƙara raka'a 12 akan wannan adadin. Sai aka koma yin 37 ko 39 a maimakon duk tarwiya da za a yi ɗawafi. Sai ce to mu ƙara raka'o'in. Kaga sun gane abin da ake musu umarni shine yin sallan, tunda nafila ce ba farilla ba ce, balle a ce a zo da ita dole da asalinta da sifanta, nafila ce. Saboda haka sai ya ce to mu yi a wannan suran. Sai ya ɗauki tunda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a wani hadisi ya ce ɗawafi sallah ne, sai dai an halatta maka magana a ciki. To tunda hadisi ya ce ɗawafi sallah ne, wata an kamanta ɗawafi da sallah, to mu ko ba mu da kawan da za mu yi wa ɗawafi, to bari mu sallah. Ijtihadin Imam Malik ne wannan, ba sahabbai suka yi ba, ba tabi'ai ba. Ina fatan mun fahimci yadda suke kallon addini. Bai ce ai wannan ibada ne, to zaka tun daga adadin raka'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ba za a ƙara ba, ba za a rage ba, dan ƙarawa bid'a ne. Bai ce haka ba. To wannan dai matsala ce, gashi yau kuma ranar rufewa ne, ba daman sakin jiki a ta bayani. Amma dai a gwargwado ina fatan saƙon da nake so in isar ya isa. Wato addini akwai abin da ake shar'anta asalinsa da sifansa, akwai abin da ake shar'anta asalinsa banda sifansa. Kamar biyayya ga iyaye, biyayya ga iyaye an shar'anta maka asalinsa, amma ya za ka yi biyayya ga iyaye? Duk yanda kai, duk yanda kai. Muhammadu ibn al-Munkadir kwanciya yake yi, mahaifiyansa ta ɗaura kafafunta a saman fuskan shi maimakon ƙiyamun laili. Lokacin da ɗan uwansa Ahmad yake can yana tahririn ilimi, yana ƙiyamun laili, shi sai ya zo ya kwanta a gida, ya ce mahaifiyarsa tana da irin cutan sanyi ɗin nan, sai ya ce to ta ɗaura ƙafafunta a saman fuskan shi cikin dare, ko Allah ya ga matsayinsa. La ilaha illallah.
Allahu akbar.
Na'am. Ko Allah ya tausaya masa, ya tausaya masa in ya ga matsayinsa cikin dare lokacin da goshin mazaje ke sujada ga Allah. Wasjud waqtari, shi kuma ga fuskansa a mahaifiyarsa ta ɗaura ƙafafunta a kai, ko Allah ya ga wannan fuskan ya tausaya mata ranar kiyama. To kaga shi daga cikin hanyar da ya zaɓi biyayya, ba wanda zai ce wannan ta ina aka samo ka zauna a sa fuskanka mafi girma a wajenka ka aje wani ya ɗaura kafansa misali, saboda an yi umarni da asalin biyayya. Ta yaya za ka aikata kuma duk abin da za ka yi wanda bai fita daga hudud ɗin biyayya ba? Malamai da yawa, ni ma almajiri ina cikin masu fahimtar cewa wato da Allah ya sa Imamu Malik yake zuwa ya kalle shi ya sami caji na imani in ya kalli fuskan Muhammadu ibn al-Munkadir, kila dalilin mahallin kafan mahaifiyar Muhammad ne a fuskansa. Dalilin wannan abin da ya riƙa yi a rayuwarsa a yana matashi, sai ya zama idan Imamu Malik ya ji zuciyarsa, ya ji wani abu a zuciyarsa, sai ya zo ya kalli wannan bawan Allah kaɗai. In ya kalle shi sai ya sami caji na imani na kwanaki daga kallo kawai, kallon fuskan wannan mutumin da ya yi haka tare da tasa mahaifiyar. To saboda haka abin da ake nufi dai da asalin biyayya, shi Allah ya umarni da shi, ya za a aikata biyayya? Kaga mutanen India da Pakistan, duk wanda yake zuwa hajji da umra zai ga abin da suke wanda mu ba mai. Wasunsu a lokacin da ake tafiya a ƙasa, wasunsu daga cikin alaman bir, sai ka goyo mahaifinka daga Indiya ka kawo shi Makka a bayanka. Ba wai wannan da za ka ga sun goya su suna ɗawafi da su ba, a'a, wannan wajen ɗawafi ne. In baka kai ka ɗauko mahaifinka daga Indiya a baya ka kawo shi Makka ko mahaifiya, to ba za ka yi labarin kai kana da biyayya ga iyaye. Duk wanda ya san Indiya, a asalinsu ma dama su mutane ne wanda watan uku bijirewa mahaifa baya cikin dictionary ɗinsu, yana cikin mafi girman laifi wanda ba su sawwara shi ma, mutum ya bijirewa mahaifansa, su'ul adab ga mahaifa. To amma kuma da musulunci ya zo ya same su akan wannan, sai ya ɗaura su akan waɗannan usul ɗin, sai ya zama sun buɗe ƙofa cikin wannan biyayyan buɗewa mai faɗi. Ala kulli halin, mafi yawan ibadun nafila, mafi yawan ibadun nafila to suna cikin babin wannan ibadan da ake shar'anta asalinsu a bar maka sifa a hannunka, yanda kake so haka za ka yi. In ka ce ni zan riƙa azumi, zan yi ɗaya in sha biyar tsawon rayuwata, matukan bai faɗa kwanakin da aka hana azumi ba. Ba inda aka sunnanta yin azumi ɗaya a sha biyar, ba inda nassi ya zo da wannan, amma ba wanda zai ce ka yi laifi ko saboda an shar'anta asalin sifan, kuma duk yadda ka yi Allah ya ba da lada. Na'am.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين.
قل فلله الحجة البالغة فلو شاء لهداكم أجمعين. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, Allah ya azurta mu da shirya gaba ɗaya zuwa ga mafificin abin da yake so, as-siratal mustaqim. Allah ya sa mu cikin zababbun bayinsa. Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu. Zan so wannan ayar ta zama inda za mu tsaya. Idan Allah ya raya mu, mu tashi daga kanta. Allah ya mana albarka cikin abin da muka ji. Saboda akwai maganganu guda uku ko huɗu da nake so. A magana ta farko godiya ce. Godiya ga dukkan yan uwa da suka ba da gudunmuwa, suka taimake mu a dukkan fuskoki. A wanda suka taimaka da lokacinsu da dukiyansu da duk abin da Allah ya ba su da dukkan nau'in taimako. Allah Ubangiji ya sa shi a mizanin kyawawan ayyukansu. Mutane da dama, da dama Da garuruwa daban-daban sun ɗauki nauyin sanya wannan karatun da ake a kafafen yada labarai, gidajen rediyo daban-daban da gidajen talabijin. Na guji na faɗi a farkon fara karatu, kar ya zama kaman wani ko talla ko roƙon wasu masi. Shi yasa na zaɓi bari a ƙarshe ya zama godiya kawai. To lallai, lallai a mutane da dama daga cikin Najeriya har daga waje, har a ƙasan waje, a mataimakin shugaban ƙasan Ghana da ya sauka, Dr. Bawumia, ya ɗauki nauyin karatun a cikin wani ɗaya daga cikin gidajen rediyon su na kuma ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa in Allah ya yarda. Amma ba kamfen nake yi ba. Da mutane da yawa a dukkan garuruwan Najeriya, Kaduna, Kano, Yola, Kebbi, ko ina. Allah subhanahu Bauchi, Allah ya saka musu da alkhairi gaba ɗaya, ya sa a mizanin kyawawan ayyukansu. Lallai ba na ke magana da farko ba ne dan da yawa sun ta aikowa dan a sanar. Na ji tsoron sanarwan kar ya zama kaman talla da bara. Allah ya karɓi ayyukanmu. Muna kuma godiya kamar yadda muka ce ga kowa da kowa wanda suka sahale mana. Akwai gidan talabijin a garin nan wanda yake tun da muka fara tafsiri, tun da aka buɗe shi, talabijin da rediyo suna cikin masu hidiman ɗaukan karatun da yaɗawa. Ga dai wasu su ma ana ganin su a nan. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ba tare da ambato wani wane da wane ba. Dukansu muna fatan Allah ya sa a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Abin da yake mai kyau a ciki na lada, Allah ya tara mu a ciki. Abin da yake na kuskure, Allah ya yafe mana. Mu dama ɗayan ɗan adam ne masu kuskure. Allah ya yafe mana kurakuranmu. A magana ta biyu ita ce maganar haɗin kan. Na tabbata idan da wasu ba su fahimci me yasa muke ta kira zuwa ga haɗin kai, abin tausayi wasu bayan Allah, wai ashe da muka tashi muna ta ba mu gabas ba mu yamma, muna ta al'umma a zo a haɗa kai, wai ashe zato suka yi ɗayan abu biyu ne: ko ƙoƙari wasu suka samu, wai wasu ne a bayanmu, wasu ne suka samu mu haɗo kan al'umman musulmi don in an zo zaɓe, don su tunaninsu mutumin da shi duniya ya sani ba ya kallon komai sai a duniyanci. Wasu kuma zato suke yi wai kwangila aka bamu. To wai ana ba da kwangilan aikin alkhairi ne? Duk duniyan nan waye zai baka kwangila ka haɗa kan al'ummar musulmi? A baka kwangila kai kira zuwa ga haɗin kan musulmi? Kwangila? Me yasa mutane ba su tunani da ƙwaƙwalwa ta reasoning? Ba wanda zai baka kwangila a duniya gaba ɗaya ya ce je ka haɗo kan al'ummar musulmi. Dan mene? Wannan aiki ne wanda mai yin shi ba ya da farin jini ma. In kana son farin jini, caccaki ɗan uwanka musulmi. Duk mun sanya ake yi. Caccaki abokanka. Ko karatu za ka yi, in masu ai akwai waɗanda da gangar suna son su sami shahara suke wa'azin zafi, su zazzagi wasu, su ci mutuncin wasu, sai ka ga sun fara tara mabiya. Amma akwai abin da ba a yin shi galiban sai da kyakkyawan niyya. Saboda haka ashe su sun tashi suna ta fusata ne don ba a zo an zauna da su an ba su kasansu a kwangilan da aka karɓo ba. Allah sarki, da muna da shi da mun ba su. Wallahi da muna da shi da mun ba su don su zo a yi aikin tare. Don ba mu da shi ne, kuma Allah ya sani ba mu da shi. Amma wannan aikin na tabbatar yanzu da yawa daga wanda ba su gane muhimmancin al'umman musulmi su ƙarfafa zumuncin junansu, su fuskanci manyan matsalolinsu tare ba, to na tabbatar yanzu wannan hare-haren sun isa su dawo da hankalin mafi yawansu zuwa ga muhimmancin al'ummar musulmi ta haɗa kanta. Muna gani dai, muna gani dai wani mujrimi, mujrimi zai zauna da shi da sauran shaiɗanu mujrimai ‘yan uwansa su naɗawa, su zaɓi inda suke so a duniya saboda wata maslahansu da abin da suke so su je su kwasa a wajen, su ƙirƙira ma wajen suna. Da ai ta tsoro, ai ta tsoro, ana tsoron kar fa a ce maka ɗan ta'adda.
Yanzu ni Allah kaɗai ya san mutanen da ke kira na a waya da wanda suke zuwa bani shawara, wallahi kai a hankali. In mutanen nan suka ce kana da alaka da terrorist to terrorism, za ka shiga wahala, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Mu ba mu da komai a duhu, ba mu da komai a duhu, komai namu a fili yake, a fili yake. Idan abin da muke yin nan shine terrorism ɗin, sun daɗe ba su kira mu terrorist. Amma faɗin gaskiyar da muka yi imani da shi, kawai sai su zauna a ɗaki sai su ƙarrara ƙasa kaza za mu sa mata suna don mu yaƙe ta. To da wasu suna yarda, amma sai da mu ma ta shafe mu. Mu ma a Disamban da ta wuce kawai aka sa mana suna, aka ce a Najeriya ana genocide. Duk musulmi ɗan Najeriya in ya ji wannan zai buɗe baki, kai har wanda ba musulmin ba. Mene? Genocide akan Kirista a Najeriya? Kuma suka yada a duniya, suka sa kafafen yada labaransu, suka ɗauka, suka duk hanyoyin da za su bi, suka mai da 'yan Najeriya jami'an tsaronmu da hukumominmu suka koma lallashi, suka zama apologetic, suna ba da haƙuri, suna lallashi. To kaga a gaskiyar magana, Allah ya saka musu da alkhairi, matsayinsu ne, abin da ya kamata su yi kenan a diplomasiyance, amma ni ba diplomatic bane, ni ba diplomat bane, so ba wannan wajibin a kaina. Ni almajiri ne na addini, saboda haka zan faɗi baƙi a baƙi, fari a fari. Wannan abin shine ainihin ta'addanci, abin da suke yi, su ƙirƙiri sunan da suke so su ƙalawa mutane don su yaƙi mutanen, su ƙaƙaba masu abubuwan da suke so na takunkumi don sace arzikin da Allah ya musu. Wannan shine abin da suke yi. To kuma mu ba mu cikin wanda sai mun shiga ɗaki za mu yi raɗa da wannan, za mu faɗi a fili. Na faɗa ai ina jin tun ranar karatun farko, ni ba na buƙatar vizan ƙasan shi, balle a hana ni. Ba na buƙata, wallahi ba na buƙata. Saboda haka yan uwa, a wannan yana nuna mana wajibin al'umman musulmi ta tashi ta ƙara ƙarfafa zumuncinta da junanta, mu ƙara ƙarfafa haɗin kanmu. Kuma wanda suke ganin wai banda ma, to ban san sunan da zan kira abin ba. Mutumin nan ya ce musulmai yake yaƙa, kai kuma ka ce a'a, ɗan wata ƙungiya ne a musulunci kake yaƙa. A'a, ba musulmai bane, baka gane bane, wata ƙungiya. Shi ya ce musulunci yake faɗa da shi, shi ya faɗa, bai ɓoye ba, ya ce ajandansa yaƙi da musulunci ne, jami'ansa, ma'aikatansa, jami'an tsaronsa da mai komandojinsa da menene. Kai da suka gana ma addini, abin da yasa ba a nasara akan masu yaƙi don kare aƙida ko addini, saboda aƙida ne. Shi wannan yana yaƙi ne don albashi in ya gama da pension da gratuity, shi kuma wannan yana yi ne don kare wata manufa da ya yi imani da shi. Sai suka koma cikin sansanoninsu suna cewa sojojinsu yaƙin na addini ne, yaƙin na addini ne. Wai duk wannan bai isa waɗannan masu baccin cikin ƴan uwanmu musulmi, wai har yanzu bai kai su farka su ga girman abin da ake yi su tashi. Mu ba mun ce a tashi a kawo musulmai da wanda ba musulmai ne, a'a, wallahi ko kaɗan ba abin da muke nufi ba. Amma in aka taɓa mu sai mun kare kanmu, wannan shine gaskiya. Amma abin da muke nufi a gyara masu fahimta, mu kullum muka ce al'ummar musulmi su farka, muna maganan a farka ne don a tabbatar da adalci a bayan ƙasa, a farka don a tabbatar da kyakkyawan zamantakewa, don mun ga dai ga irin nasu waɗannan yasariyun, waɗanda su in sun sami dama ba abin da suka iya sai fasadi a bayan ƙasa. Ban san ko suna cikin irin waɗancan muluk ɗin ba, amma dai ba su bane. Innal muluka idza dakhalu qaryatan afsaduha wa ja'alu izzata ahliha adilla. To sai mu canza masar ɗin. Ta haka yan uwa, don Allah, duk wanda zai iya bada gudunmuwa, yanzu zamanin ƙananan saɓani, zamanin ƙananan rigingimu, ku yi wa Allah, ku yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ku ƙyale, ku bizne ƙananan matsaloli, Fuskanci manyan matsalolin da suke threatening samuwanmu a matsayinmu na al'umma. Mu tashi mu yi abin da ya wajaba. Musulunci na fuskantar ƙalubale mai girma. In da muna jin shi a nesa ne, gashi ya zo kusa kusa da mu. An ce ana genocide a ƙasarmu, kuma an san me ake nufi da abin da aka faɗa, me ake so. Mun ga kuma ajanda, mun ga yadda suka jero abubuwan da suke so. Za ka iya cewa 6 cikin 10 ko 7 cikin 10 gaba ɗaya yaƙi ne kai tsaye ko ta bayan fage da al'umman musulmi. An shigo da wasu abubuwa don a ruɗar da a kawar da kan wawa wanda ba zai saurin ganewa. ‘Yan uwa, don Allah, don Allah mu tashi mu ƙarfafa zumuncinmu. A bara mun faɗa cewa za mu yunƙura. Mun ɗan yunƙura, amma ina jin yanzu muna fatan Allah ya ba mu iko mu tashi da gaske ne. Dan abin da muka yi daga bara zuwa bana, in za a ce in ba mu maki, ba zan ba mu fiye da 40 ba. To kuma 40 in an yi passing ma da ƙyar ne. To amma ya kamata bana, in Allah ya ba mu iko, mu dage. Allah ya ba mu duk abin da za mu yi wannan aikin. Allah ya taimake mu, ya ba mu iko don haka gashi. Amma lallai za mu ƙara miƙewa, kuma muna ƙara kira ga al'ummar musulmi a ƙara tashi domin ganin an ƙarfafa zumuncin musulmi da junansu, an ɗinke ɓarakokin da ke tsakanin al'ummar musulmi domin ƙarfafa wannan al'umman da Allah subhanahu wa ta'ala ya kira ta al'umma ɗaya. Abu na gaba magana ne akan muhimmancin mutanenmu na arewa, al'ummar musulmin arewa. Da Allah ya sa muna da wata hikima da ta wuce wannan, da mun faɗa. Ni dai ban da wata hikima da ta wuce wannan, kuma na san akwai jagorori da suna iya ƙoƙari, akwai 'yan kasuwanmu da suna ƙoƙari ƙwarai da gaske, akwai shugabanni, akwai 'yan siyasa da suna ƙoƙari, akwai malamai da suna ƙoƙari, akwai shugabanni da yawa suna iya ƙoƙari, amma sai an ƙara ƙoƙari. Ƙoƙari ta hanyar dawo da tsarin ƙarfafa zamantakewan unguwanni. Wani gidan ma family ɗaya shi kaɗai unguwa ne, shi kenan. To family ci gaba da rayuwa kara zube, ba ku san me yake faruwa da ‘'ya'yanku da ƙannunku da jikokinku. Zamanin wannan ya wuce. Ya kamata, ban sani ba, amma ina zaton, to kada ya ci mana lokaci saboda ba lokaci, ba zan kawo wannan maganan ba, mu mai da hankali a maganar da muke yi. Ya kamata al'umman musulmi a ce duk inda tajammu ɗinmu yake, kuma mu nisantar da bambancin aƙida da meye cikin wannan aikin. Mu sani aiki ne na kawai kiyaye wujud ɗinmu. Kowace unguwa ya kamata muna da majalisar unguwa mai ƙarfi. In an ce majalisar unguwa, yawanci kowace unguwa sai su ce maka suna da shi, kuma ba su da shi, ba su da shi. Abin da suke da shi ba shi muke nufi ba. Abin da suke da shi majalisan karɓan palliatives ne daga wajen 'yan siyasa da majalisan haka dai irin wannan wasa. Mu muna maganan majalisar unguwa wacce zai zama tana da ƙa'iman 'yan unguwa gaba ɗaya, tana bibiyan mutanen unguwa, mai kowa ke ciki, menene matsalan wane, ya za a magance, menene matsalolin da muke fuskanta. Shekara 10 da suka wuce, na shiga wata unguwa a cikin garin Zaria. Unguwar tana cikin unguwannin wayayyu masu ilimi. Ƙarfe 11 na rana, 11, sai na ga yara ba wanda ya kai shekara 15, ƙanana, suna wai wasan dokin sallah, wasan sallah na dokin kara. Na tsaya da mota ina jira su gama wucewa, ina zaton na kai 5 minutes. Ranan makaranta, ina tunanin ranan Talata ce, ranan makaranta, cikin unguwannin da ake ganin unguwannin masu ilimi ne.
Yaran nan ɗaruruwa ne suna wasan dokin kara. Yanzu wannan bai isa ya sa mu yi tunanin ya wajaba mu farka ba? ‘Ya'yanmu a lokacin da ya kamata suna makaranta, yara ƙanana suna nan wai suna wasan dokin kara. To wannan yana nufin cewa dole mu zo da tsare-tsare mabambanta a unguwanninmu. Dole mu tabbatar yaranmu mun canza waƙi'inmu. Kuma wannan abubuwan, in mutane suna tunanin yana buƙatar wani budget ne mai girma da sauransu, duk ba haka bane. Duk ba haka bane. Yana buƙatar zukata ne manya kawai. Yana buƙatar ba da lokaci da damuwa da waƙi'in da tsayawa sai an ga an magance shi. Ina yawan ba da misali da wasu matasa a Zaria a 1994 da suna jami'a, suka lura duk ɗaliban jami'an, yawancin masu samun admission, musamman a professional courses manya, ba to su za su ce ba yaran garinsu ba ne, amma suna nufin da kila ba musulmi ba ne. Allah ya saka musu da alkhairi. Sai suka ɗauki wani tsari su da kansu, duk sati suna dawowa cikin gari, wasu su a ƙasa suke takowa kilomita 10, suna dawowa suna tara ƙannunsu, suna masu wani abu da suke kiran shi refresher course a Zaria, 1994. Shekara 2 da suka wuce sun yi shekara 30 kenan ko? 30 da farawa. Ba wani sector, ba wata ƙasa, ba wani department, bayan shekara 10 da farawansu, ba wani course a jami'an ABU da product ɗinsu ba su cikin wanda suka fi kowa ƙoƙari. Ba wannan course ɗin da ɗalibansu ba su cikin duk faculty da ka shiga, ɗalibansu suna cikin wanda suka fi kowa hazaƙa a wannan department ɗin ko wannan faculty ɗin. A yanzu maganan da nake yi, har generals na sojoji akwai, kai har Silicon Valley in ka je da products ɗinsu. Duk duniya ba inda za ka shiga baka ga yaran da su suka yi producing daga wannan program na refresher program. Sun ƙi zuwa wajen wani ɗan siyasa neman taimako, sun ƙi zuwa wajen wani attajiri ya ba su wani abu. Iyakan abin da suke so, in za ka ba su taimako, alli, chalk, ba albashi, ba komai, amma sun yi tasirin da ni ina zaton a tarihin garin a ilimi, shekara 50 da ya wuce zuwa yau, ba a yi wani abu mai muhimmanci a ilimin zamani kamar wannan program ɗin ba. In ka bincika abin da suka kashe tun da suka fara har yau shekara 32, ba na jin ya kai naira miliyan 10. Ba na zaton ya kai. Ina nuna mana ashe za a iya, ashe za a iya. Ana buƙatar masu zuciya jajirtattu su tashi su ɗaga anguwanninsu da al'ummarsu. Lokaci ya yi da za mu rage magana, mu ƙara aiki. Akwai masu ayyuka masu kyau, Allah ya saka musu da alkhairi. Akwai su, akwai su. To a taimake su. Na faɗa a baya, maimakon mu ta ƙananan mubadarat, mu taimaki mubadarat ɗin da ake da shi, mu inganta su. Dole mu yi wannan, dole mu yi wannan, kuma dole mu nisantar da shi ƙwarai daga siyasa. Ba harka ce ta zuwa a tara mutane don a ɗauke su a kai su wajen ɗan siyasa a nuna masa shi za su zaɓa ba ko makamancin wannan. Muna fatan idan unguwanni suka yi ƙarfi, su kai lokacin da su za su riƙa haddade ma mutanen unguwanninsu a mafuskantansu a cikin siyasa. Muna fatan a kai wannan, amma dai yanzu dai ci gaban al'umma da amincinsu, mu dage akan wannan. Allah ya taimake mu. Abu na ƙarshe a wanda yake kaman to ban san ya zan yi wadinsa ba. A dukanmu mun san abin da ya faru a ƙasar nan Wata 2 zuwa 3 baya da suka wuce, wata 3 ko 4, na yunƙurin juyin mulki da aka ce wasu sojoji sun yi. Sojojin da mafi yawansu mutanen arewa ne, a waɗanda aka kakkama. To, mu ba mu da tafasi, ba mu da bayanai na wayayi me yayi, kuma ba za mu iya cewa wani abu akan wannan ba. Amma lallai wannan abin ya sa an kama wasu bayin Allah waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. Dama fitina kuma haka take, tana shafan waɗanda ba su ji ba, ba su gani ba. An kama wasu bayin Allah da tuhuma ba su ji ba, ba su gani ba. Misali, akwai wanda ƙila sayayya aka je aka yi daga account ɗin da ake funding wannan abin da aka ce an yi. Sayayya aka yi a wajensa. Kawai dan an yi sayayya a wajensa, an ga transaction zuwa account ɗinsa, an sai abu a hannunsa, bai san dan me aka saya ba, an kama shi. Akwai wanda malami ne, alaƙa ta addu'a, aka roƙi addu'a, sun dukanmu, har mu, har ni, mutane na bani kuɗi su ce suna roƙon in masu addu'a. Ba wani almajiri a faɗin Najeriya, min aqsaha ila aqsaha, ba wani malami ko almajiri, kowane fahimtar addini kuma yake, wanda babu wanda zai zo ya bashi sadaka ko hadiya ko kyauta ya ce dan Allah ai mana addu'a, babu shi. Kuma ba wanda in an bashi sai ya, bai ma halatta ba ka ce daga ina ka samo kuɗin, bai ma halatta ba. Dan manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da sarkin Misra ya aika mashi hadiya, bai tambaya ya ce daga ina ba, in dai ba kana tuhuman source ɗin ba ne. Ina fatan mun fahimta. To an tara su, an kama su, an tsare su wajen wata 3 yanzu. Akwai masu laifi, akwai abriya, innocent, wanda ba su ji ba. Kuma da muke cewa innocent ɗin nan, ba mu ce su innocent ba ne sai da muka dogara da abu biyu. Na farko, sanin mu da su. Na biyu, bayanan da muka samu daga masu ruwa da tsaki cikin abin, cewa lallai duk binciken da za a yi an tabbatar bayin Allah nan ba su da laifi, ba su da hannu cikin wannan abin. An tabbatar. Mun yi duk abin da za mu iya yi. Duk wanda zai yiwu a gani, muke zaton in mun gan shi zai taimaka, mun gan su a zatonmu. Kuma ganin baya wuce ka ga mutum ya baka albishin cewa in Allah ya yarda nan da sati ɗaya ko kwana 2 ko 3 za ku ji labari mai daɗi. Har yanzu ba abin da muka ji, sai dai ƙara. Kuma mun masu uzuri, mun masu uzuri su waɗannan manyan da muka gani. Akwai wanda Allah ya saka mashi da alkhairi, in ba ambaci kowa ba cikin ƙoƙari a wannan abin, ya wajaba in ambace shi, wanda yake ɗan jam'iyya mai mulki kuma yana cikin wata hukuma ma mai girma, amma da yake babban lauya ne SAN, shi da kansa ya neme ni, ya ba da kansa cewa ga yanan ya ba da kansa zai tara lauyoyi su shiga domin karewa bayin Allah nan haƙƙinsu da neman masu haƙƙinsu, musamman shi wannan babban malami da yake cikinsu. Allah ya saka masa da alkhairi, a Sanusi Musa SAN, Allah ya saka masa da alkhairi. Da mutane wanda suke tsaye ba dare ba rana cikin wannan abin, Alhaji Mustapha Akwanga, Allah ya saka masa da alkhairi, da ire-irensu wanda duk abin da za mu iya, duk abin da zai zo kwakwalwanmu ko shawara da za a bamu ya kamata mu yi, ba abin da ba mu yi, amma abin da muka fahimta, ƙadiyyar, watan issue ɗin, shu'uma ce. Mun san shu'uma ba? Shu'uma ce. Kowa da kowa yana tsoron ya je ya kalli shugaban ƙasa da wannan maganar. Kowa da kowa yana tsoro ya je wajen shugaban ƙasa ya ce, "Na zo magana ne akan mutanen da ake zargin su ɗin nan da kaza, kaza, kaza." Ko da mutanen da ba su yi laifi ba. Abin da muka fahimta, kuma uzurin da muka yi wa waɗannan jami'an da manyan da duka, kowa tsoro yake ji kar ya je ya yi laifi. Kuma ka san su ma'aikatan gwamnati da manya a gwamnati da hukuma da sauransu, ba yanda mu muke ganin shugaban ƙasa mutum kaman kowa ba, su ba haka suke ganin shi. Ka san mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne kadai mutum ba kaman kowa ba a wajen mu.
Su suna ganin girman shugaban ƙasa, amma muna girman shugaban ƙasa, amma ba irin girmamawansu ba. Muna girmama shi saboda shugabanmu ne, shugabanmu ne, kuma girmama shi girmama jagoranci, amma ba irin girmamawan nasu wanda yake kaman bauta ba. Sai inda yake so a nufa kaɗai za a nufa, ba za a iya ba shi shawara ba, ba za a iya faɗa masa gaskiya ba. Mu kuma ba za mu iya zuwa mu zauna da shugaban ƙasa mu ce masa kaza kaza kaza. To wannan ne ake samun matsala. Don haka su ma wallahi jami'an ba mu raina musu ba. Muna kullum cikin magana da su, kullum suna nuna damuwansu, amma abin da na fahimta shine kowa a tsorace yake. Akwai babba ma, babba ƙwarai a ƙasa da na nemi na ce mu je mu same shi, babba wanda babba ƙwarai wanda ya kai ya je ya tami shugaban ƙasan shi ma ya zauna ya ba shi shawara. To amma sai aka ce akwai wani dalili da zai sa ba zai iya magana ba. Akwai ta wata fuska da abin ta shafi wani makusancinsa, saboda haka ba zai yiwu ya je ya magana ba. To irin wannan ya sa mu muna roƙon shugaban Najeriya a mutanen da wannan report, tunda muna da yaƙini, mun sani ba wai da zato ba, report nan an riga an gama tanadin shi, duk binciken da za a yi an riga an yi an gama. To a ƙaddamar da report ɗin nan ga waɗanda suka wajaba, wanda ba su da laifi, a bar su su je su haɗu da iyalinsu. Zaluntan masu rauni, zaluntan masu rauni wanda ba ya da kowa sai Allah, wannan mutumin yana da haɗari, yana da haɗari. Cutar da shi yana sanya fushin Allah ya sami mutane, yana sanya wato Allah ya tawallin faɗan maimakonsa. Ba wai wannan mai raunin sai wai waliyi ko mai wani mukami, mai rauni duka, ko ba musulmi ba ne, mai rauni duka, duk mai rauni ko ba musulmi ba ne, ba a san cutar da mai rauni saboda rauninsa, wanda aka san ba abin da zai iya. Saboda don Allah, don Allah, in muna son mu ma mu ga abubuwa masu kyau sun ci gaba da faruwa a ƙasanmu, masu raunin nan da ba su da dabara, don Allah a gaggauta a zartar da abin da aka samu na report ɗin. Waɗanda aka same su da laifin su ma muna roƙon a yi masu mafi sauƙin abin da doka ta tanada ga wanda ya aikata irin laifinsu. Mafi sauƙin abin da doka ta tanada, muna masu wannan roƙon a maimakon su. Amma waɗanda muke da yaƙini ba su da laifi, to muna roƙon shugaban ƙasa ya taimaka, ya gaggauta aiki akan wannan. Mun san ayyuka sun masa yawa, mun san kuma an kasa zuwa a fuskance shi, mun sani, saboda duk wanda za su je su fuskance shi suna tsoron da wata fuska za su kalle shi su faɗa masa. To Allah ya ba shi ikon yin adalci da yin abin da ya kamata a cikin wannan ƙadiyya. Waɗannan su ne mawdu'ai na guda huɗu, da su kuma muka zo ƙarshe daidai ƙarfe 6. Allah Ubangiji ya karɓa mana azuminmu, Allah ya karɓa mana tsayuwanmu, Allah ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu.
Amin ya Allah.
Mu dukanmu kuskure ne, Allah Ubangiji mai gafara ne da jin kai ga masu kuskure. Allah Ubangiji ya yafe kurakuranmu. Dukanmu muna da buƙatu, Allah Ubangiji ya san da su, Allah mai iko ne akan dukkan waɗannan buƙatun namu. Biyan buƙatan Abdullahi ba zai sa na Abdulrahman ya jinkirta ba. Allah Ubangiji ya biya mana buƙatunmu gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya jikan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya. Wannan ƙasa tamu da take cikin nau'o'in jarabawa kala-kala, Allah Ubangiji ya ɗauke mana wannan jarabawa. Allah Ubangiji ya ɗauke mana wannan jarabawa. Allah ya azurta shugabanninmu, ya ƙara musu tausayi ga talakawansu. Allah ya ƙara wa talakawan biyayya ga shugabanninsu. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya da ikonsa. Wallahi tallahi ba mu da tsimi, ba mu da dabara, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi. Kuma wannan shekarun da aka yi cikin rashin kwanciyar hankali kala-kala shine babban dalili na cewa ba mu da dabara. Amma wallahi mun san Allah yana da yanda zai yi, mun san Allah yana da iko. Allah Ubangiji ka Kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu. Allah ka kawo mana nisbiyan halin da ake ciki ya ɗan fi inda aka baro. To mun gode, mun gode da ɗan wanda ya samu ɗin nan, kuma ba ɗa ba ne, mun gode ya Allah. Allah ka ƙara mana, Allah ka ƙara mana, har ka ba mu dawwamammen zaman lafiya a dukkan sassan wannan ƙasar tamu Najeriya. Allah, ‘yan uwanmu da ake masu tare na zalunci a ƙasan Iran, Allah Ubangiji ka ba su nasara a cikin wannan hari na ta'addanci da ake masu. Allah Ubangiji ka ba su nasara. Allah ka ba su ikon ƙara gina ƙasansu fiye da dukkan zato, fiye da dukkan ƙoƙari, kuma ƙasashen musulmi da ke Gabas ta Tsakiyan gaba ɗaya, Allah ka ba su hikima da zuciya mai jajircewa da za su haɗa kansu, su haɗa ƙarfinsu, domin ƙarfin Gabas ta Tsakiya shine ƙarfin musulunci, raunin Gabas ta Tsakiya raunin musulunci ne. Allah Ubangiji ya ba su ikon haɗa kawunansu da magance saɓanin da ke tsakaninsu. Allah Ubangiji ya yafe mana gajiyawanmu. Allah ya yafe mana gajiyawanmu. Wannan azzaluman da suke ta'addanci, suka cika bayan ƙasa da zalunci, suke gabrasa ga Allah subhanahu wa ta'ala, suke fito na fito da Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah ka san su masu fito na fito da kai. Allah ba su da ƙarfin da za su iya fito na fito da kai, mun yi yaƙini da wannan. Allah kai maganin su, Allah kai maganin su, Allah kai maganin su. Allah kai mai iko ne, Allah ka gaggauta maganin nasu, Allah kai mana maganin su. Ba mu da ƙarfin da za mu iya yakan su, ba mu da ƙarfin da za mu iya ƙalubalantar su, amma Allah kai kana da ƙarfin da iko. Allah ka gaggauta, ka gaggauta nuna mana ayanka a cikin su ya rabbal alamin. Allah ka gaggauta nuna mana ayanka a cikin su. Allah duk ƙasashen da zaka ɗaga bayan su, bayan ka karya waɗannan, Allah ka sa ƙasashe ne da za su zama masu ƙoƙarin tabbatar da adalci da kyakkyawan zamantakewa a bayan ƙasar nan ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allah Ubangiji ka azurta ƙasarmu da aminci, ka azurta ƙasarmu da zaman lafiya. Allah Ubangiji ka yalwata arzikin wannan ƙasa. Allah Ubangiji mutanenmu suna nan da yawa sun aiko da buƙatunsu. Allah ka fi mu sanin buƙatunsu, kuma mu ba mu ce muna da bakin da muka isa ya isa ko harshen da ya isa ya roƙa ba, amma abin da muka sani ya Allah kai mai amsa addu'an mai addu'a ne ba da sharaɗi ba. Allah ka amsa, Allah ka amsa. Kuma kai ka ce qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Allah ba za mu cire rai daga rahmarka ba. Allah ba za mu cire rai daga rahmarka ba. Allah ka azurta mu da wannan rahmar taka mai faɗi. Allah ka azurta mu da arzikinka mai yalwa. Allah Ubangiji ka raya mu zuwa shekaru masu yawa masu zuwa. Allah ka ba mu ikon ci gaba da wannan karatu, ka saddada harshenmu, ka datar da zukatanmu, ka ba mu ikon faɗin abin da kake so, kuma ka ba shi amsuwa a cikin zukata ya rabbal alamin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wa min an-nar. Allahumma inna nas'aluka al-khayra kullahu ajilahu wa ajilahu ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min ash-sharri kullihi ajilihi wa ajilihi ma 'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma ijma' jami'a adhkar adh-dhakirin وجميع صلوات المصلين, واجعل جميع الأذكار ذكرنا وجميع صلوات المصلين صلاتنا على النبي سيدنا محمد شفيع المذنبين وعلى آله الأبرار الكاملين عدد ما في علمك يا رب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Saka.